Shugaban Muhammadu Buhari ya fito sosai wurare da dama yana magana ya cewa so nake a yi zaɓe na gari wanda duk Allah ya ba ya ci. In mun koma baya kuma a 2019 lokacin da ya takara, na tuna mutane kuma za su iya tunawa bayan ya gama jeho ƙuri'a shi, cikin tambayar da aka yi mai sai da aka tambaye shi aka ce in ka faɗi zaɓe za ka yarda da wanda ya ci? Ansa da ya ba da sai ya ce ai ba zan faɗi zaɓe ba, ai ni zan ci. So kaga yana nufin a 2019 ba zaɓen gaskiya aka yi ba, tun da ya riga ya san wanda zai ci, ya riga ya san shi zai ci, ba zaɓen gaskiya aka yi ba, amma yanzu yake so a yi zaɓen gaskiya. So kaga mutanen jam'iyyar APC kila suna da wani abu sun shirya rashin gaskiya, amma yanzu an zo an ce zaɓen gaskiya za a yi kamar yadda suka shirya ta 2019 aka bata ta wuce.
To amma injiniya Muttaka Rabe Darma, ba mu da shaida cewa zaɓen 2019 da kake zargi cewa shugaba Muhammadu Buhari an ɗan yi shi da coge.
A sa ka yi ƙoƙarin ka haɗa wannan, ka haɗa wannan, ka haɗa wannan, sai ka bashi meaning.
Me kake ganin zai faru ne?
Abin da zai faru, gwamnoni za su kada dattijai. Saboda bari in gaya maka wani abu, duk dattijan da bai mai da kashi dattijo ba ko haka zai faru gare shi. Kuma yana dalili na faɗin wannan, ni na zanna a cikin gwamnati, na san yawancin dattijanmu na arewa suna ƙoƙarin su laƙahe mu gwamnati ne. Akwai dattijan da ya gaya ba zan faɗi sunan shi ba gaskiya saboda ba dole ba ne ba, da ya faɗa man ya ce mani kai tsaya ka ji, kar ka saki a yi gwamnati ba da kai ba. Ya ce hatta man mota kanan sai ya maka waya. Wallahi dattijo wanda na je neman shawara wurin shawara, ce ka gani nan wurin, ya ce janareta na gida gwamnati ke sawa ana sa mani. To ai dalilin da ya sa mutane irin su Nasir El-Rufa'in za su ce masu ba su ne da ba, mu da aka saba mu ne da dattijan kenan. Saboda su sun san iyaka hidimar da suke musu domin su goya musu baya, kuma suka ga yanzu sun ki goya musu bayan, sun ki masa yadda suke so. Watan shi yasa I'm not saying kowa na da kwaɗayi cikin wannan abubuwan, amma dai duk mai kwaɗayi yana ganin wulakanci.
Jama'a barkanmu da sake haɗuwa da ku, sannunmu da kasancewa tare. To a ci gaba da tattauna halin da ake ciki a siyasar Najeriya a wannan lokaci muna tare da tsohon shugaban hukumar PTDF, wato hukuma ta gwamnatin Najeriya da take amfani da kuɗin da ake samu a ɓangaren man fetur wurin inganta wato harkoki na ilimi, wato Dr. Muttaka Rabe Darma. Injiniya, barka da shigowa.
Barka ka dai Malam Zahraddeen, salamu alaikum jama'a.
Wa alaikum salam. To kamar siyasar Najeriya a iya cewa ta ɗauki zafi, wanda hali ake ciki ko kuma menene ma ra'ayinka ne kan abubuwan da suke muhimman abubuwan da suke faruwa na siyasar Najeriya, musamman dangane da wato sauya fasalin nan na takardun kuɗi?
To abu biyu ne manyan-manyan abubuwa da ke faruwa yanzu ni a ganina a siyasar Najeriya, ba ma kamar siyasar da ta shafe mu mutanen Arewa, waɗanda kuma kusan mu ne muke da disadvantages da yawa a cikin Najeriya. Abun na farko shine sato kasa tsaki da taki da ake yi da gwamnoni na jam'iyyar APC a wuri ɗaya, da kuma waɗanda su gwamnonin suka kirawo cewa kabal, watan 'yan gaban goshi, 'yan fada shugaban ƙasa waɗanda ke hana ruwa gudu. To daɗin abun su gwamnonin kamar suna da ɗan upper hand sun fi, saboda suke kusa da mutane, suke kusa da al'umma, su al'umma ke ma complain. Su abin da gwamnonin APC ke cewa, wanda nake so in ba da fashin baki akan wannan abin, shine akwai wasu mutane a kusa da shugaban ƙasa waɗanda suke majami'iyyarsu ta APC taɗiya, ba su so jam'iyyar APC ta ci zaɓe. To wannan kuma wani abu ne wanda ya yi kama, wanda ake ce, wanda Bahaushe ke cewa biri ya yi kama da mutum. Saboda daga furtan da shi shugaban ƙasa ke faɗi, da furtan da gwamnan babban bankin Najeriya ke faɗi, Da kuma furtan da wasu mutane waɗanda ake ce ma masu ilimin tattalin arzikin ƙasa suke ta faɗi a rediyo da talabijin da sauransu, waɗanda kamar ina kallon kamar ana mutanen da ake kamar 'yan sojojin baka ne ake ɗauka domin su ƙara ba da bayani. Bayanin da suke ce canjin kuɗi da ƙarancin mai zai kawo gyare-gyaren tattalin arziki. To ba mu iya cewa haka for now, tunda gyaran tattalin arziki bai faruwa yau gobe ka gan shi. Amma wahala da mutane ke sha yau yau ɗin tana iya faruwa, gobe ma ta faru, jibi ma ta faru. To wannan wahalan mai, misali ko yau na yi tafiya daga Katsina zuwa Zaria, abinda na sayi mai lita ɗaya ₦350. Therefore ni a ganina gwamnonin APC sun fi gwamnan babban banki gaskiya akan wannan canjin kuɗi, da kuma sun fi magana NNPC gaskiya akan wahala mai da ake yi. So idan sun fi waɗannan gaskiya, kila da gaske suke taɗiya ake ma jam'iyyar ta APC. And ina dalili na da yasa ce taɗiya ake ma jam'iyyar ta APC.
To, na'am.
Taɗiya ake ma jam'iyyar ta APC saboda shugaban Muhammadu Buhari ya fito sosai wurare da dama yana magana ya cewa so nake a yi zaɓe na gari wanda duk Allah ya ba ya ci, a yi zaɓe na kirki, a yi zaɓe na kirki, a yi kullum sai ya ce wannan. Now, in mun koma baya kuma a 2019 lokacin da ya takara, na tuna mutane kuma za su iya tunawa. Ina jin ko Deutsche Welle ko BBC bayan ya gama jeho ƙuri'a shi suka yi mashi interview. Cikin tambayar da aka yi mai, sai da aka tambaye shi aka ce in ka faɗi zaɓe za ka yarda da wanda ya ci? Ansa da ya ba da sai ya ce ai ba zan faɗi zaɓe ba, ai ni zan ci. So kaga yana nufin a 2019 ba zaɓen gaskiya aka yi ba, tun da ya riga ya san wanda zai ci, ya riga ya san shi zai ci, ba zaɓen gaskiya aka yi ba, amma yanzu yake so a yi zaɓen gaskiya. So kaga mutanen jam'iyyar APC kila suna da wani abu sun shirya rashin gaskiya, amma yanzu an zo an ce zaɓen gaskiya za a yi kamar yadda suka shirya ta 2019 aka bar ta wuce.
To amma injiniya Muttaka Badarma, ba mu da shaida cewa zaɓen 2019 da kake zargi cewa shugaba Muhammadu Buhari an yi shi da coge. Amma dai a yanzu abin da ake gani, su gwamnoni sun ji a iya cewa kamar an samu baraka tsakanin shi shugaba Buhari da gwamnoni da ake ganin ya kamata su yi masa mubaya'a kamar yadda suka saba yi.
To wani lokaci mu malaman jami'a dama irin abubuwan mu kenan, muna interpreting maganar mutane. Za ka yi ƙoƙarin ka haɗa wannan, ka haɗa wannan, ka haɗa wannan, sai ka bashi meaning. Shi yasa na ce ƙila, ai ban ce tabbacin haka ne ba, amma in ka ɗauko wancan magana da wancan magana da wancan magana ka haɗa, sai ka iya tada wannan zance.
Wasu masu sharhi irin ka suna cewa a baya gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta fito da manufofi daban-daban da talakawa suke kuka da su cewa waɗannan manufofi na gwamnati suna cutar da su ƙwarai. Amma kuma an ga gwamnati, wato an ga gwamnoni sun goyi bayan waɗannan manufofin. Sai kuma yanzu kwatsam sai mutane suke mamaki, a'a, to yanzu me yasa gwamnoni za su ce suna bayan talaka?
Gwamnonin nan da yawa sun sha fitowa su ce wasu policies na gwamnati, wasu hukunce-hukunce da gwamnati ke yi ba na daidai ba ne ba. Gwamnonin nan sun sha fitowa suna faɗin wannan. In dai zai masa adalci. In fa ba ma gwamnoni kawai.
Amma kuma mutane suna ba da misali kamar da janye tallafin man fetur da a baya gwamnoni suke ta goyon baya, kuma mutane 'yan ƙasa suna tirjiya.
Magana kuɗin nan ta fi ma talaka ciwo da tallafin man fetur.
Kana ganin dalilin da yasa gwamnoni suke goyon bayan talakawa kenan, suke nuna cewa su ma ba su ji daɗi ba?
To ai kaji abin da Malam Nasir Rufa'i ya ce a cikin wata radio program da ya ce ya je ko Kudan ne ko wani wuri ne, ya faɗi lokacin gama ɗin, na manta sunan lokacin gama ɗin. Ya ce amma kamfen ya je yi, suka ce mashi mun yadda duk kun yi kaza kaza, kun yi kaza kaza, mun samu kuɗi. Hatta gwamnatin tarayya ta kawo Anchor Borrowers, mun yi noma da yawa, mun samu kuɗi. Amma kuɗin mu na nan ga hannunmu.
Idan kuka sa muka yi asarar kuɗin nan, ya za mu ji? Haka ya faɗi. Kuma ba za a ɗauka cewa babban mutum kamar shi ba zai faɗi abin da ba daidai ba ne.
Yanzu abin ma ya kai ga tsakanin gwamnonin da kuma dattawan Arewa. Yayin da shi gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufa'i yake cewa dattijan Arewa ba dattijai ba ne ba, su gwamnoni su ne dattijai saboda su ne aka zaɓa. Shi kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Bafarawa ya fito yana cewa za su nuna wa gwamna El-Rufa'i cewa akwai dattijai a Arewa.
Eh, ƙwarai da gaske.
A ƙarshe me kake ganin zai faru ne?
Abin da zai faru, gwamnoni za su kada dattijai. Saboda bari in gaya maka wani abu, duk dattijan da bai mai da kashi dattijo ba ko haka zai faru gare shi. Kuma yana dalili na faɗin wannan. Yawancin dattijan da ake kallon su su ne dattijan arewa, su ne ke kaza kaza, su ne ke kaza kaza, suna shiga cikin hidimar da ba tasu ba tsakani da Allah. Su ni a ganina ka kamar ni, for example, ni a yadda nake ka hangen dattijai su guiding, su ba da tarbiyya ga manyan, saboda akwai matasan dattijai waɗanda su ma sun kai inda za a kira su dattijai amma ba su iya kai ƙurewa can ba. Misali, shi yanzu Nasiru El-Rufa'i ya faɗi shi, ya ce shekara ta shi 63, ya za a ce mai shi ba dattijo ba ne? To bari ina tabbatar maka, wallahi Malam Zahraddeen, ni na zanna a cikin gwamnati, na san yawancin dattijanmu na arewa suna ƙoƙarin su laƙahe mu gwamnati ne. Akwai dattijan da ya gaya ba zan faɗi sunan shi ba gaskiya saboda ba dole ba ne ba, da ya faɗa man ya ce mani, "Kai tsaya ka ji, kar ka saki a yi gwamnati ba da kai ba." Ya ce hatta man mota kanan sai ya maka waya. Wallahi dattijo wanda na je neman shawara wurin shawara, ce ka gani nan wurin, ya ce janareta na gida gwamnati ke sa ana sa mani. To ai dalilin da ya sa mutane irin su Nasir El-Rufa'in za su ce masu ba su ne da ba, mu da aka saba mu ne da kenan. Saboda su sun san iyaka hidimar da suke musu domin su goya musu baya. Kuma suka ga yanzu sun ki goya musu bayan, sun ki masa yadda suke so. Watan shi yasa I'm not saying kowa na da kwaɗayi cikin wannan abubuwan, amma dai duk mai kwaɗayi yana ganin wulakanci.
A cikin minti ɗaya, menene saƙonka ga 'yan Najeriya akan halin da ake ciki?
To 'yan Najeriya, mu tashi tsaye, mu zaɓi Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi zai kawo mana sauƙi, shi ne ke tausan talaka, shi ke yin abun shi tsakani da Allah, shi ne ya gwamna muka ga abun da ya yi, shi ne ya gwamna ya kafa university guda biyu a Kano. Ya yi University Science and Technical University, Science and Technology University a ta Wudil, ya yi Maitama Sule University ta Kano. Ɗayan ɗan arewan wanda muke tare da shi, shi da bakin shi ya faɗi ya ce shekarar shi 20 da gina university, tashi ta kuɗi ce a Adamawa State. Lokacin da ya yi university kuma yana vice president. Kamata ya yi ta gwamnati kamar guda uku a jashi ta Adamawa da Taraba. Amma bai kuɗi ba, amma yana ƙoƙarin ya nuna wai ya yi university ta kuɗi, wanda ɗana da ɗanka kila ɗan sauran mutane ba su iya zuwa saboda sai ka biya miliyan ko abin da ya yi wannan. So arewa mu tsaya mu hidda mu zaɓi Rabi'u Musa Kwankwaso, wallahi shi ne mai tausayin al'umma, shi ne wanda zai taimaka mutane. Duk abin da muke kallo neman yadda za a hita ne, in ko neman yadda za a hita ne daga ƙangin da muke, to mu zaɓi Rabi'u Musa Kwankwaso.
To, Dr. Muntaka Rabe Darma, DW Hausa tana maka godiya sosai da ka kasance tare da mu.
Na gode ƙwarai Malam Zahraddeen, Allah ya taimaka muku, Allah ya ba ku sa'a.